To fa, an kama wani matashi ɗan jihar Katsina wanda ya yi wa wata budurwa fyaɗe, sannan kuma ya yi yunƙurin kashe ta, ya ɗauke ta ya wulla ta a cikin rijiya, ya samu manya-manyan duwatsu ya bi ta da su. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon da aka hira da wannan matashi. Duk wanda ya ji wannan bidiyon abin zai ɗaure mai kai, zai sha mamaki bisa wannan rashin imani da wannan bawan Allah ya aikata. To mai sauraro, a yanzu haka mun zo muku da bidiyon kuma za mu wallafa muku shi a cikin wannan tasha tamu domin jin yadda ta kaya da wannan bawan Allah da jami'an tsaro bayan asirinsa ya tonu. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alaman ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan channel ɗin tamu Kano Hausa News TV da kuke a koda yaushe. Ga dai bidiyon nan kai tsaye domin ku kalla ku ji yadda ta kasance.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
24.
24. A ina kake da zama?
Ambassador.
Ambassador. Kana shan wani abu ne, kana ta'ammali da wani miyagun ƙwaya ko wani da dai sauransu?
Ba abin da nake sha.
Ba abin da kake sha. To, alhamdulillah, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Ko za ka gaya mana me ya janyo haka?
Eh.
To, muna sauraron ka.
To, ni tsakani da Allah zan faɗa.
To, muna sauraron.
A bisa kuskuren da aka yi. Ina zanne makaranta na taso, ina zanne makaranta muna aikin alluna na sauka. To sai kuma ina zanne da gona zan tai, kuma na fasa zuwa gonar, sai na tafi gidan da nake kwana. Da na tafi gidan da nake kwana, ga hanyar da nake bi kuma sai na dawo na bi ta gaban gidan. Sai abin da ke faruwa kuma, sai na gan su ta caca da gidan da za ta je ta anso saƙo. Su za su buge ta, sun ɗibi gyaɗa za su buge ta. Sai na ce don Allah su taimaka su yi haƙuri. Suka ce abin da bai yiwuwa kenan. Abin da ke yiwuwa, babansu ya ce duk wanda suka kama su buge shi ko kuma su ɗaure shi a cikin gida, su sa shi su kulle shi. Sai na ce don Allah ku yi haƙuri. To sai babban cikinsu ya tai ya ciro bulala. Sai mata ƙwara uku su suka riƙe su, suka riƙe ta za su buge ta. Sai na ce don Allah ka yi haƙuri. Ya ce a'a. Da ya ce a'a, ya ce.
Bayan wannan duk an yi wannan.
Eh, ai shi ne duk zan taho da shi ina bayani har zuwa lokacin abin da ya faru. Sai na ce mata a'a. Sai na ce mai a'a, ya haƙuri. Da ya ce a'a ba zai ba, Usman wane babanmu ya ce duk wanda muka kama mu riƙe shi ko kuma mu buge shi. To daga nan sai na ce bari in je gidan da nake kwana in aje kayana. Da na aje kayana sai na dawo na iske suna ta zage-zage. Na ce ku bari me haka. Sai na kamo hannunta na ce to zo ki tai ƙofar gidan. Sai ta je ƙofar gidan ta ƙwanƙwasa. Tana ta ƙwanƙwasa tana kuka. Sai ta cire takalmanta, ta cire takalmanta da za ta ruga ta hango ɗan uwanta za ta ruga. Sai na ce mata a'a ki zo. Sai na kama hannunta, da na kama hannunta sai na shigar da ita wani kango. Da na shigar da ita wani kango, sai na ce mata cire kayanta, da ta ce a'a. Na ce ni na zaro wuƙa zan nuna mata zan kashe ta. Sai ta sauri ta cire abayarta, da ta cire abayarta sai na ce mata to cire abaya, ta ce ba ta iya cire abaya. To shi kenan sai na ce, da ta ce ba ta iya cire abaya, sai na ce mata to, sai ta cire abaya da kanta, da ta cire abaya da kanta, na ce cire rigar, sai ta ce ba ta iya. Sai na zage mazagin, da na zage mazagin to ita ta ida cire rigar, sai ta ebe wandon, sai na ce kwanta. Na ebe kayana, har na ebe kayana zan yi lalata da ita. Har na saka, har ruwan maniyyin ya kawo. Sai na sauri na cire na zubar da shi gefe guda. Sai na ce tashi, sa kayan, tana sa wandon. Sai na ce zo mu tai. Sai muna tahiya. Sai na tula ta cikin rijiya. Da na tula ta cikin rijiya na ɗauko duwatsu na jefa mata. Kun ji abin da na yi. Amma ina fatan don Allah a yi haƙuri.
Wannan rashin imani da mai yayi kama, kamar yadda wannan matashi ya yi jawabi, kun ji dai jawabin da ya yi da bakinsa. Wannan rashin imani da ya aikata wa wannan yarinya, a yanzu haka asirinsa ya tonu. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya su masu irin wannan ayyuka, idan kuma ba su shiryu ba, Allah ya mana tsari da su. To mai sauraro, wannan bawan Allah kun ji dai ta'addancin da ya aikata. Menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.
Mun gode sosai da sosai.